الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya halitta mu, ya raya mu, ya azurta mu da imani na addinin musulunci, ya ba mu lafiya, wadda ya kawo rayuwar mu cikin wannan lokaci mai albarka. Kuma a wannan gidan talabijin TV3, African TV3, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a gidan, ya saka mu waɗanda suka yi gidan da alkhairi. Masu sauraro, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamanmu da suke karantar da mu, su ma muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Na addu'a Allah ya sa albarka a rayuwarmu da rayuwar iyalanmu, ya gafarta mana, ya gafarta wa mahaifanmu, ya gafarta wa iyayenmu da matanmu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafara wa magabatanmu, musamman malamanmu. Da ku yan uwa musulmai, in ba mu manta ba, watan muna bayani ne akan littafin Arba'un Hadis, musamman balagan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke ciki. Amma yanzu mun fara ne da sanin littafin, matsayinsa da kuma dalilin da ya sa aka rubuta shi, da kuma wannan dun ya sa mu ƙara gane abin da za mu karanta a cikinsa. To, muna bayani akan, a wancan sati mun yi bayani akan hadisai waɗanda mai yiwuwa suna daga cikin dalilin rubuta littafin, ko kuma ana zaton sun zama dalili wajen rubuta littafan Arba'una Hadisin da yawa a ban ƙasa, waɗanda sama da 40, wadda wani wasu malamanmu suke gaya mana, da su malaman ne da za su ce maka ma yawansu ma sun fi haka. Mun kawo ruwaya daga ƙarshe na Abu Huraira cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, cewa Abu Huraira ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mata ya kunu rajulu faqihan wa aliman, yaushe ne mutum zai zama mai ilimin fiqihu, yaushe ne mutum zai zama malami? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce, man hafiza ala ummati 40 hadisan yabtagi bihi wajh Allah. Wannan ruwaya ta Abu Huraira ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ce yabtagi bihi wajh Allah fihi halalun wa haramun yunziru bil haram wa yubashshiru bil halal sharahu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamah faqihan aliman. Cewa shi wannan wadda ya haddace hadisai 40 don ya isar da saƙo, ko ya rubuta hadisai 40 don ya isar da saƙo na wannan addini na musulunci, cewa kuma hadisan nan 40 wadda ya rubuta don saboda isar da saƙo ya yi ne ba don a ce shi gwani ba ne, ba don a ce ya fi kowa ba ne. A'a, yabtagi bihi wajh Allah, ko yabtagi bi dhalika wajh Allah, ya yi ne domin neman yardan Allah. Yana so Allah maɗaukin sarki ya karɓi aikinsa, ya ba shi lada, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwarsa don ya samu aljanna. Kuma a cikin hadisan ya yi bayani akan halal, abinda Allah ya halatta domin mutane su yi amfani da shi, kuma ya yi bayani akan haram, abinda Allah ya haramta domin mutane su nisanci haram. Kuma yunzirun nasa bil harami, ya gargaɗi mutane kada su ci haram. Wa yubashshir bil halal, kuma ya yi albishir wa mutane da halal, abinda Allah maɗaukakin sarki ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Wannan aiki da ya yi, hushira ko kuma hasharahu Allah, Allah zai tada shi ran tashin kiyama faqihan aliman, zai tashi yana malami na fiqihu kuma yana matsayinsa na malamin addinin musulunci. Ya nuna mana kenan waton fiqihu a cikin addini wata daraja ce mai girma. Ana iya samun wani malami ne amma kuma shi ba faƙihi ba ne, to mai wannan aikin za a tada shi cikin faƙihan kuma cikin malaman duka. Sai na shida, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah maɗaukin sarki yadda da shi, wanda ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce man hafiza ala ummati 40 hadisan min sunnati adkalahu Allahu yawmal qiyama fi shafa'ati. Wannan hadisin yana cikin Mu'jam ibn Asakir, juz'i na 1, watan hadisi na ko shafi na 269. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan ruwaya ta Abi Sa'id al-Khudri, wadda ya haddace ma wannan al'umma ko ya rubuta ma wannan al'umma ko ya kiyaye ma wannan al'umma waton hadisai guda 40 wadda ya shafi sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah zai shigar da shi aljanna ran tashin kiyama, ko kuma Allah zai shigar da shi cikin ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi ibn Abbas shi ma ya ruwaito a ruwayarsa ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ce man hamala ala ummati 40 hadisan fa huwa min al-ulama'i. Wannan yana cikin musnadin Muwatta da kuma ruwaito shi a ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan ruwaya ta Abdullahi ibn Abbas cewa wanda ya kiyaye wannan al'umma ko wanda ya ɗauki hadisai 40, mai yiwuwa a rubuce ya ɗauke su kenan, ya kai su ga wasu, ko kuma a haddace ya je ya karantar da su, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ta da shi, ko kuma fa huwa min ulama, wato yana daga cikin manya-manyan malamai ranar tashin kiyama. Abdullahi ibn Mas'ud shi kuma a ruwayarsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man hafiza ala ummati 40 hadisa yantafi'una bihi, wadda ya kiyaye hadisai 40 ko ya haddace hadisai 40 ko ya karantar ma al'umma da hadisai 40 don su yi aiki da shi su amfana da shi, wannan ƙila lahu yawmal qiyama, za a gaya masa ran tashin kiyama cewa udkul min ayi abwabil janna shi ita, ka shiga aljanna cikin ta kowane ƙofa da kake so. Abdullahi Ibn Umar shi kuma ruwayarsa man hafiza ala ummati 40 hadisan min as-sunnah hatta yu'addiha ilaihim kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawm al-qiyamah. Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wadda ya rubuta hadisai 40 ko ya karantar, ya ɗauki nauyin karantar da hadisai 40 na al'amarin addinin musulunci, mutanen suka amfana da shi na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, hatta yu'addiha ilaihim, har dai watan ya kai wannan karantarwar gare su, su kuma suka amfana da shi, kuntu lahu shafi'an aw shahida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan waton cece shi ko zan wato ran tashin kiyama yana daga cikin ko annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida a kansa. Abdullahi ibn Mas'ud, waɗannan ruwayoyi gaba ɗaya da waɗannan sahabbai tara suka ruwaito, Nawawi da muke magana akan littafin san Arba'un Hadis ya ce to ruwayar su kamar yadda aka ce tana da rauni, ya ce duk da yake ittafaqal ulama'u ala jawazil amali bid-da'if Fi fada'il al-a'mal. Malaman musulunci sun yi ittifaqi ya halatta aiki da hadisi za'ifi cikin fada'il al-a'mal, ayyuka masu falala. Yace amma duk da haka shi ya ce walaysa i'timadi ala hadha, ya ce a rubuta arba'una hadis an-Nawawi, ya ce shi bai dogara da waɗannan hadisai na sahabban nan ba tun da suna da rauni. Yace shi ya dogara ne da hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul hadara Allahu imra'an sami'a minna shay'an faballagahu kama sami'a. Allah madaukakin sarki ya ni'imtar ko ya haskaka wadda ya ji wani abu daga gare mu na addinin musulunci ya isar da shi. Farubba muballagin aw alahu min sami, da yawa waɗanda ake isar musu din wasu sun fi ma kiyayewa fiye da wanda suka kai musu. Sannan kuma Zaid ibn Thabit shi ma ya ruwaito hadisin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce nadarallahu imra'an sami'a minna hadithan, Allah ya ni'imtar da mutumin da ya ji hadisin mu, fa hafizahu hatta yuballighahu, ya kiyaye hadisin har ya isar da shi. Farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, da yawa wani zai ɗauko ilimin fiqhu ya kai ga wanda ma ya fi shi wato fahimtar fiqhun da yake cikin hadisin. Wa rubba hamilin fiqhi laysa bi faqihin. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, Nisa'i ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, kamar yadda ruwayan farko din Tirmidhi ya rawaito kuma ya ce ingantacce ne. Don haka shi Imamun Nawawi ya dogara ne ya ce da waɗannan hadisai guda biyu waɗanda su ingantattu ne ba su da rauni. Don haka nan yana nuna mana wato in za a kafa hujja, aka kafa hujja da hadisi wanda yake ingantacce. In hadisi na da rauni, to in akwai wanda yake ingantacce a bar mai raunin, kamar yadda Nawawi ya bar masu rauni ya riƙe hadisi wanda yake ingantacce. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da waɗannan watan darussa da Imamun Nawawi ya ba mu cikin watan hikimar rubuta arba'una hadis da ya yi. Muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi. Masu sauraro, Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya amfanar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya sa mu fahimci wannan watan darussa da shi Imamun Nawawi ya ba mu cikin wannan littafin arba'un hadis. Wannan nake cewa lokaci ya riga ya nuna min ya kawo jiki, da ke mana addu'a Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim.